Kai jama'a, kai jama'a, kuma dai mutane an cika shishigi wallahi. Ina ruwanka da tsarin Allah, ina ruwanka da al'amarin Allah, ina ruwanka da rahamar da Allah ya so ya ɗora wa bawansa kowaye ne. Ni fa a nawa ganin wannan Queen Elizabeth ɗin ta fi ma musulmai dewa dewa daga cikin musulmai da suke parading kansu a matsayin wai su wanda su sun fi kowa tsarki. Bayan Allah subhanahu wataala sai da ya gaya mana da kanmu mu daina aibanta kanmu, mu daina tsarkake kanmu, fala tuzaqu anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ina ruwanka da shiga abinda Allah ya ce shi ya fi ka sanin wanda ya fi shi takawa, kada ku tsarkake kanku. Amma an tsaya ana taure adawa saboda na yi mafarki na ce na ga Queen Elizabeth a cikin aljanna, ko kuma na ce ita yar aljanna ce. Ko kun san cewa Queen Elizabeth tana da alaka da jinin manzo sallallahu alaihi wasallam? Ko wasu ku sun manta da leta da Dahiru Bauchi ya taɓa tura mata, Sheikh Dahiru Bauchi Maulana ya tura mata, ya gaya mata akan cewa ta dawo addinan kakanta. Ku je ku dubi tarihi, akwai wani ƙungiya na musulmai wanda kowa ya sani direct descendant ne na Fatimid dynasty na Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, daga yar shi Fatima radiyallahu anha, wanda suka zauna suka yi forming a ƙasa da ake kira Egypt. A lokacin da British ta karin wannan ƙasa, suka tattara wannan family suka kai su, suka je suka ajiye su a British. Yanzu haka ana kiran su Aga Khan. Ku yi googling Aga Khan family. Wa'annan suna da direct relationship da Annabi. Daga nan Queen Elizabeth ta haɗa dangantaka da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma kun san cewa masallaci yanzu haka da yake Central London, wannan masallacin filin Queen Elizabeth ne ta bayar aka gina masallacin. Kuma wannan masallacin a matsayin da yake yanzu haka, idan kuka je, duk wanda ya san wannan wuri ya san cewa daga US Embassy, gidan shugaban ƙasan Amerika a cikin Ingila, sai masallaci. Masallaci da sarauniyar Ingila ta ba wa musulmai a gina masallaci a Central London. Kuma duk wanda ya salla a wannan wuri tana da lada, ko kaki ko kaso. A daina bakin ciki da rahamar Allah. In Allah ya ga dama ya sa ta cikin aljanna zai sa ta, ba abin da ya shafe ka, ba abin da ya shafe ki. Yardan Allah ne, rahamansa ne, kyautan shi ne. Ni kuma ina mata kyakkyawan zato Allah ya sanya ta cikin gidan.
Allah ya wadaran naka ya lalace, wai raƙumin dawa ya ga na gida. Tun jiya nake na ga bidiyon wannan bawan Allah, amma abin ya bani mamaki. Ban yi tsammanin cewa musulmi zai iya furta wannan kalman ba. Amma daga baya da na yi tunanin cewa idan mutum bai da fahimtar addini zai iya faɗin kowace kalma kuma zai iya aikata kowane aiki ko da hakan ya taka alfarma addini ne. Wannan mutumi ban san shi ba, amma abin da ya faɗa ya taɓa alfarma addini, ya kamata ya addressing ɗin shi. Ya yi magana kan cewa wannan baiwa Allah ta fi mai musulmai da yawa. Wannan magana kuskure ne. Wato babu wata ni'ima da Allah zai maka a duniya sama da ni'imar imani. Ka haɗa ni'imar imani da kafirci, ka ce kafirci ya fi ni'imar imani, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Sannan ya yi magana kan cewa wannan baiwa Allah ta haɗa jibi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah da kansa yana cewa duk wanda aikinsa ya lalace, nasabarsa ba za ta amfane shi ba. Duk wanda ya san tarihin musulunci, Allah ya jarabci manya-manyan bayinsa irin su Annabi Ibrahim, mahaifinsa ba musulmi ba ne, irin su Annabi Nuhu, ɗansa ba musulmi ba ne, wanda da ya nemi ma ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala game da al'amarin ɗansa, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innahu laysa min ahli, shi wannan fa ba shi daga cikin danginka, ba shi daga cikin zuri'arka, domin innahu amalun ghairu salih, saboda wannan aiki na kafirci da yayi shi ya cire shi daga cikin zuri'ar Annabi Nuhu. Saboda haka kai ƙoƙarin cusa wannan baiwar Allah cewa tana da jibi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ya shaida cewa wannan baiwar Allah ta mutu tana shaidawa Allah ɗayan uku ne, ta mutu mushrika. So saboda haka ko da ya tabbata tana da jibi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan qarabatar rasul din ba zai amfane ta ba. Zai amfane ta ne kadai da ta yi imani da Allah.
Imani da Allah shine keyword ɗin, shine key ɗin da zai amfanar da kai da kusanci da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama. Sannan ya ce ya yi mafarki ta shiga aljanna. Wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Akwai abubuwan da bai kamata ma a ce ana furta su ba. Kuma wannan ci baya ne da rashin ciwon kai da ya samu musulmi. Dan in ba ciwon kai da rashin ciwon kai ba, bai kamata a ce mutum yana furta wannan kalman ba. Saboda mene? Saboda kawai wani personal interest naka a rayuwar duniya. Me wa'annan za su baka? Babu abin da za su baka wanda Allah bai baka ba. Kuma ya kamata a ce a kowane lokaci shi musulmi yana jin izzatin nafs. Bai kamata a ce ka yi downgrading kanka, wai kai kake bawa wai mushrika wanda take mushrika wai ita kake bawa kariya. Allah ta'ala ya samu dace.